الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al-Imam Nawawi, a nan masallacin Juma'a da ke unguwar Sanda a Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 171, kuma za mu tashi babu karahati tamanni al-mauti bi sababi dhurrin nazala bihi wala ba'sa bihi li khawfi al-fitnati fi din. Babu karahati tamanni al-maut, babin karhanta burin mutuwa. Ba a son ka dinga burin mutuwa bi sababi dhurrin, saboda sababin wani cuta, nazala bihi, da ya saukawar mutum. Amma wala ba'sa bihi, babu laifi mutum ya burin mutuwa, li khawfil fitnati fi din, domin tsoron fitina a addini. Wato wani in ya kamu da rashin lafiya sai ya dinga burin ya ce ai wallahi mutuwansa ma ta fi masa rayuwarsa. To matsalan shine baka san me zaka je ka tarar idan ka mutum ba, baka san yaya lamari zai kasance maka ba. Aljanna zaka shiga ko wuta zaka tafi, kabarin ka dausayi na aljanna ne ko rami ne na wuta, duk baka sani ba. Baka san ya zaka kaya in ka zo ƙetare siraɗi ba, baka san hisabin ka ya zai kasance ba, duka wannan gaibu ne. To sai aka ce ba a son burin mutuwa saboda wani bala'i da ya saukar wa mutum, ko rashin lafiya mai tsanani kamar ciwon kansa ko su turawa da yake babu addini, idan mutum yana ciwon kansa, ciwo ya matsa masa, sai ya je ya kashe kansa kawai, ya rataye kansa, ko ya tafi wani gari can inda ba garin su ba, kar ma wani ya gan shi ya kunce shi, sai ya je ya kashe kansa kawai. Wai ya je ne ya kashe kansa don ya huta, sai ya san zai huta. Amma musulmi da ya imani da Allah ta'ala bai zai kashe kansa ba, duk yadda ciwo ya masa tsanani. Ko ta masifa ta samu mutum sai ya burin mutuwa, kar ya yi wannan. Wani yaƙi ne ko bala'i ne ko yunwa ne ko tsare shi aka yi a gidan yari ko makamancin wannan, ya yi burin gare mutu da wannan rayuwa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Sai ka je ta ce ai da wannan wahalar gara zaman kabari. Kun san wauta biyu kenan ko? Kaga kenan ya kaddara wa kansa zaman kabari ma wahala ne, babbar wautan kenan. Sannan kuma da ya burin ya mutu bai san me zai je tarar ba. To duk mutum da ya ce maka ai da wannan wahalan gara zaman kabari, to shi ya kaddara kansa fa wahala zai sha a kabarin kawai. To kaga kabari kuma ko dai zama dausayi na aljanna ko rami na wuta, ba lalle ya zama wahala ba. Ko ta asara ta samu mutum sai ka ji kawai yana burin shi kan ya mutu, ko ta dukiya ko ta rai ko ta lafiya ko makamancin wannan. Wani dan uwansa ya rasu, ko babansa ko mahaifinsa, abin da mahaifiyarsa ko ƴaƴansa ko makamancin wannan, sai ya burin kawai gare ya mutu shi ma bai ga amfanin rayuwar ba. To ba a son wannan. Wannan shari'a ba ta so haka ba, don baka san me zaka je ka tarar ba. Shi wancan ajalinsa ne, kai kuma ka jira naka ajali. To amma ka ce wala ba'sa bihi li khawfi alfitnati fi din, babu laifi idan kana tsoron fitina a addini, babu laifi ka abun nan kai burin mutuwa. Kamar idan kana ganin zamanin da kake ciki zai cinye maka imaninka, idan aka tafi a haka za ka rasa imaninka. Ko kana rayuwa cikin wata jama'a wanda su ba su da addini kuma kullum suna cinye maka addinin naka, imaninka kullum raguwa yake yi kuma ba dama ka bar wajen, to sai kai burin mutuwa. Wannan babu laifi, saboda idan mutum ya kasance kullum imaninsa raguwa yake yi, to mutuwarsa ta fi rayuwarsa. Saboda imani yana raguwa na raguwa har wata ya zama babu shi. Saboda al-ma'asi baridul kufur, sabon Allah dan aikin kafurci ne, har mutum ya kafurta. To kaga wannan ba gara mutuwa ba. Sannan imaninka cikin tirela ne, sai zama yana raguwa kaɗan kaɗan, yana raguwa har ya dawo cikin tifa. To in baka mutu ba fa wata zai zama cikin cokali, kaga an samu matsala. To gara ka mutu kawai tun a wancan lokacin ya. Sama ne suka ce duk wanda ya kasance kullum Imaninsa raguwa yake, to mautuhu khairun min hayati, mutuwarsa ta fi rayuwarsa. Ko wasu mutane ne da suke sa ka yi ridda ka bar addininka, cutarwa ta addini, baka isa ma ka yi addinin ba. Wannan in kai burin mutuwa, ai addini ne yasa kai burin mutuwa, wannan babu laifi. Manzo sama ya ce yushiku an yakuna khairal mali muslimi ghanamun yatba'u bihi sha'fa al-jibali wa mawaqi al-qadar yafirru bi dinihi min al-fitan. Hadisi ma Muslim. Ya kusata wani zamani dai zo, ya zo mafi alkhairin dukiyar mutum su ne dabbobi, wanda zai dinga bin saman duwatsu da inda ruwa yake taruwa yana kiwo don ya gudu wa addininsa daga fitina. In ya rayu a cikin gari cikin jama'a, addinin bai zai yiwu ba, amma in a jeji ne kana iya addinin, to sai ka koma sana'ar kiwo kawai. Kullum kana jeji kawai kana sallolinka da sauransu. Wannan ya fi maka akan rayuwa a cikin gari wanda zai zai maka fitina. Kuma tabbas akwai al'umman da in kana raye da su, to ka sani cewa suna cinye maka imaninka ne. Kullum imaninka baya ba, tun kana ganin sabon Allah wani damuwa ne, har ka daina jin damuwa, har ayi abu na shirka ma baka damu ba. To kaga wannan ya gara ka tafi jeji, in ba wasu mutane sai irin su, ka je ka rayu a jeji ka yi addinin ka yafi maka. Shi yasa manzo sama a hadisin Huzaifa ya ce idan duk a duniyan ta dagule, to gara ka je jeji, ko da itace, ganyen itace zaka dinga ci kawai har mutuwa ta zo ta riske ka. Yace mutane suna tambaya, manzo sama ya kasance mutane suna tambayan sa alkhairi, ni ko sai ya tambaye shi sharri. Ina tambayan sa sharri makafata an yudrika ni, domin kar in je in fada sharri. Sai ce ya Rasulullahi, mun kasance cikin jahiliya da sharri, sai wannan addinin ya zo mana, wannan alkhairin ya zo mana, shine addinin musulunci. To bayan sa akwai wani sharri? Yace akwai mana, akwai. Za a ga wasu suna taridda, suna barin addinin su, kamar yadda zo a hadisi yusbihu almuslimu mu'minan wa yumsi kafir, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Mutum zai wayi gari musulmi, zuwa yamma ya zama kafiri, da yamma musulmi, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Zamanin da ya zo. Sai ce to bayan wannan shari'a akwai alkhairi? Yace akwai, amma fihi dakhan, akwai kura. Yace wanne ne? Yace to za a samu mutane ne yastannuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadai, suna sunnantuwa ba da sunnata ba, suna yin addinin su ba akan sunnata ba, suna ɗaukar shari'ar su ba daga shari'ata ba. Sai ya ce to bayan wannan alkhairin akwai shari'a? Yace na'am, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Za a samu masu kiran mutane akan wutan jahannama, duk wanda ya amsa musu to za su jefa shi a wannan wutan. Za ka ga a zahiri kamar alkhairi suke kiran kai zuwa gare shi, amma wutar jahannama ne. Shine duk mutumin da zai ɗauke ka daga alƙur'ani da hadisi, to wutan jahannama yake kiran ka da shi, ya tsora ka akan shirka ko akan bidiyoyi, ko ya ce ka kafircewa duk hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan Kala Kato, ya ce kawai qur'ani zalla zaka bi, ba ruwanka da maganan annabi. Kaga wani a kiran kai zuwa ga wutar jahannama, ko ya tsora ka akan wani shirka, akan roƙon waliyai ko wanda suke cikin kaburbura. Kaga wannan yana kiran ka zuwa ga shirka ne, don man istaghatha bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda yake neman wani ya taimake shi ba Allah ba, abinda ba mai iya yi sai Allah, to yayi wa Allah shirka. To ya ce da akwai irin wa'annan. Yace to in zamanin ya zo na riski irin wannan zamanin, in ji Huzaifa yana ga maza su, ya ce to ne shawara zaka ba? Sai ya ce itazil fa'tazil tilka alfiraqa kullaha walau an ta'udda ala ashari shajaratin hatta yudrikaka al-maut wa anta ala dhalik. Yace ka kaurace duk wayannan kungiyoyi da suke kiran mutane zuwa ga shirka da bata, ko da zaka koma jeji ne ka zauna gindin bishiya kana cin itace da ganyen bishiya ka rayu har mutuwa ta zo ta same. Ba sai idan mutum zai gudu saboda addininsa ne babu laifi, ko zai burin mutuwa saboda addininsa, wannan babu laifi. To wannan shine wannan babin. Hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yatamanna ahadukum al-mauta imma musinan fala'allahu yazdadu wa imma musian fala'allahu yasta'tib.
Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Manzala sassama ya ce an Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa. Akwai ruwan la yatamanna yanna binuni tawkid kenan as-saqil, ana ko ba nunu tawkid ne, la yatamanna, ka sani sai yatamanna, kaga akwai abin da mutallul akhir ne, akwai alif a ƙarshen, makasuri ne. To amma ka ce la yatamanna, to ka shafe alif din, shine alaman jazama, la din nahiya ce. Kar ka yi burin, la yatamanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku ya burin mutuwa. Ya ta roƙo Allah, Allah ya kashe shi, Allah ya kashe shi, kada yi haka. Imma musinan, ko dai ya zama mai kyautata ayyukansa ne, fala'allahu yazdad, wataƙila ya ƙara kyautata ayyukan, ya ci gaba da bautan Allah subhanahu wataala. Kuma ita aljanna hawa 100 ne, gwargwadon ayyukanka, gwargwadon irin aljannan da zaka shiga. Wa imma musi'an, ko dai ya zama mai munana ayyukansa ne, to kar ya burin mutuwa, fala'allahu yasta'tib, wataƙila ya nemi yardan Allah. Mutuwarsa ya amfane shi idan ya tuba. Amma ya mutu kuma kafin ya tuba, kaga akwai matsala. Saboda da zai roƙi mutuwa, in kai mai munana ayyuka ne, ai maganan tuba ne ba maganan mutuwa tukun. Kai ta tuba, ka roƙi Allah ya karɓi tubanka kafin ka mutu. Saboda Allah ta'ala yana son masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma yana son dai abun biyu ne. Idan kai mai kyautata ayyuka ne, sai ka ƙara shekaru, ai kai ta ƙara aikin lada, aikin ladan ka yana me? Yana ƙaruwa ne. Yanzu aljannan inda hawa na 10 ne, zaka tafi hawa na 20 ko ka tafi hawa na 30, 40, har zuwa hawa na 100. Kaga ai rayuwarka ta yi amfani. Idan kuma kai mai munana ayyuka ne, sai ya zamana kana ta tuba, kana istighfari, kana ta tuba, kana istighfari, sai zama kanka katibu yana neman Allah ya yarda da shi kenan. Mun fahimta? Ban saboda mawaƙi ba ne ko abin nan ne. Wato wasu ne suka kai gudu. Falalawi kaga hadisi shi ma riwayar na Muslim din ne. Wa fi riwayatin li Muslim, wata riwaya ta Muslim da shi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka fitinar da bayinka, to ka karɓi raina ba tare da ni na zama mai fitinuwan ba, in mutu da imani na. Fa kai aikin shekara 20, yanzu idan ka ƙara shekara 10, mafi alkhairin ko wanda rayuwansa ta yi tsawo kuma aikinsa ya kyau. Rayuwansa ta yi tsawo kuma aikinsa ya kyau. Kaga tsawon rayuwan ya ƙara samun lada, yana ƙara samun credit, wato yana ta ajiyar lada, yana ta ajiyar lada. To kaga shine mafi alkhairi. To kenan akasin sa sharrukum man dala umruhu wa sa'a amaluhu kenan. Mafi sharrin ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa ya muni. Kaga shi kullun ƙara laifuffuka yake yi, ƙara zunubai yake yi. Wannan da mutuwa yi ma da yafi, da mutuwa yi da yafi. To saboda haka bara kai burin mutuwa ba, saboda in ka mutu aikin samun ladansa. Abun nan zikiri da kake yi da karatun Alkur'ani da kyautatawa al'umma da kake yi, duka wannan zaka daina samun wannan ladan. So kaga gara ka ci gaba da dai wannan aikin dai, da cutar da kai da ake kana haƙurin nan, duk akwai lada. Mun fahimta? Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatamanna yanna ahadukum al-maut li dhurrin asabah fa in kana la mutuwa li dhurrin asabahu, saboda wani bala'i da ya same shi ko wani ciwo da ya same shi ko wata matsala da ta same shi. To kun ga a nan la yatamanna ya ciwon, idan ka nemi ladan a wurin Allah ta'ala, Allah zai baka ladan ladin ciwon ka, zai zama kafara a wajenka na kankare zunubanka. Saboda manzon sama ya ce la yazalu bala'u bil mu'mini hatta yalqa Allah azza wa jalla wa laysa murna ana kashe kuɗi, wani a nan jarin sa yake karyewa, wasu suna murna dan uwansu ya mutu.
Sai na tambayi wani pastor, na ce to me yasa ne mu baki mu in an mana mutuwa da murna ne ya mutu akan addinin Kiristanci, yanzu ya huta, aljanna zai tafi kawai. Ya huta kawai da wahalar duniya. Su kawai kada duk wanda ya mutu kawai dan aljanna ne. Wai shi yasa suke wannan murna. Kaga mu addinin mu bai koya mana wannan koya mana wannan ba. Wanda ya san gaibu sai Allah. Saboda haka kada ɗaya ya dai burin mutuwa, domin idan ka mutu din baka san me zai biyo baya ba. Wani na cewa walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli khairin kulli hayyin, walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu min kulli shay'in. Yace da idan an kashe mu, idan muka mutu kai za mu huta ne. Za a wannan ranar za a tambaye ka dangane da ni'imomin da aka yi maka. To balle tana abubuwan da aka tsora maka na wajibi kuma ka yi ko baka yi ba, abubuwan da aka haramta maka ka bari ko baka bari ba, za a tambaye ka wannan. To kaga a sai ba za ka ce kawai a kai in ka mutu kawai shikenan ba. To ai mutuwa abun tsoro ne. Me ba ne? Mamatun thumma qabrun thumma hashrun. Rayuwarka ya ka karar da ita, ƙuruciyanka ya ka karar da ita, lafiyarka fa ka more ta, dukiyanka ta hanyar halal ne ka ciyar da ita ta hanyar haramun, ai ta hanyar nan fa bayan mutuwa ne wa. Sai an tambaye ka duka wa'annan abubuwan. Karka ce ai kai kan wahalan da kake sha ɗin nan gara ka mutu. Wahalan akwai lada a cikinsa, mutuwan ko baka sa abun ya zai kasance maka. Gara dai ka roƙi Allah ya sa ya zama kafara na kankaran zunubai. Ai manzo sama idan ya je gaida mara lafiya me yake cewa? La ba'sa tahurun insha Allah. Karka damu, in Allah da zai zama kafara, zai tsarkake maka zunubinka ne wannan ciwo. Shikenan sai kai fatan haka. Abinda za ka yi kenan. To sai manzo sama sai ya ce fa in kana la budda fa'ilan, in ya zama kuma dole sai yayi burin mutuwan ko sai yayi addu'an, to ga abin da zai ce. Falyaqul, ya ce Allahumma ahyini, wato ya bawa Allah zabi. Allahumma ahyini, ya Allah ka raya ni, ma kanatil hayatu khairan li, matikar rayuwa ita tafi mini alkhairi. Ya Allah, idan rayuwa ta tafi alkhairi, Allah ka raya ni, ka ci gaba da raya ni, ko ba haka ba? Wa tawaffani, ka ɗauki raina, idza kanatil wafatu khairan li, in ɗaukar raina shi yafi alheri. Shikenan ka bar wa Allah al'amarinsa. Idan Allah ta'ala ya amsa addu'an nan, idan rayuwanka ita tafi alkhairi sai ka ci gaba da rayuwa. In mutuwanka tafi alkhairi sai ya ɗauki ranka, amma kai baka san gaiwa, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani ko baku sani ba. To kaga manzo sama ya baka me? Ya baka mafita. Don daga cikin mutane akwai wanda rayuwarsa ta fi mutuwarsa, saboda kullum ƙara ayyukan alkhairi yake, kullum amfanan jama'a yake yi, hidima wa al'umma da ayyuka na gari, imaninsa kullum ƙaruwa yake. A wannan ya ci gaba da rayuwa ya fi akan ya mutu. Daga cikin mutane ko akwai wanda mutuwarsa ta fi alkhairi saboda kullum ƙara munanan ayyuka yake yi, imaninsa raguwa yake yi, kullum cutar da jama'a yake yi. To me irin wannan halin gare ya mutu akan ya ci gaba da rayuwa, don imaninsa kullum yana raguwa. Idan ƙara laifi kake, ai laifi yana cinye imaninka. Ko manzo su ma ya ce ai shi laifi in kai shi wani ɗigo baki ne za a diga maka a zuciyanka. Ya ma ya riga ya shahara, baya buƙatar ma da ka tambaye ni, tunda ai masu aski kan ba sa ware ranakun aski ko galibi. To da haka kowane rana kana iya aski, kuma dai ka shekara 10 kana aski kam ina ga za ka dace da ranar Alhamis sau 7. Kaga da ba mai wuce shekara 10 a duniya kenan. In ko da haka ne da tuntunin kakannin mu su sun yi ta mana wasici kar mu yi, iyaye su yi, a haka ai ta gadan abin don kar a mutu. Ai ba mai son mutuwa. Ba nan ba gaskiya ba ne.
Wannan mai tambaya malam yake cewa, malam, shin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Jabir radiyallahu anhu da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cin naman jaki, amma ya yi musu izini da akan naman doki. Da kuma Nana na Asma'u, hadisin Nana Asma'u ita ce sun yanka doki sun ci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ke cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci naman ne? Shin malam, cin da sahabbai suka yi zai zama dalili kenan? To wannan shi.
A duk hadisan babu inda aka bayyana manzo Allah sama ya ci doki, shi ya ci naman, amma dai an ci a gabansa bai hana ba. To tambayan shine, tunda aka ci a gabansa bai hana ba, ya zama hujja? I, ya zama hujja. Ai shi ba irin ka ba ne, ba zai abu na haramu a gabansa bai hana ba, saboda ma'asumi ne. Kai ne za a iya aikata wani abu na haramun kai shiru, amma manzo sama duk abun da aka yi a gabansa bai hana ba to halal ne. An ci doki a gabansa bai hana ba, an ci damo a gabansa bai hana ba, duk da bai ci ba. Da sabai suka ga bai ci ba, ce a ni ba wai na haramta shi ba ne, ba na cin sa ne, fa inni ajiduni a'afuhu li'annahu laysa min ta'ami badani. Yace a garin mu ba a cin damo, ina dan kyaman damon ne, shi yasa ba zan ci ba, amma ba haramun ba ne. So da haka duk abun da aka yi, wannan ita ce ake cewa sunna taqririya, abun da manzo Allah aka yi a gaban sa bai yi magana ba to ya tabbatar da shi kenan. So da haka cin doki halal ne, amma dai akwai sabanin malamai. Amma saban Malikiya ko da Hanafiya ne su sun ce ba halatta a ci doki, saboda ayan wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. An halici doki da alfadari da jaki don a hau ai ado. Sai suka ce to ai tunda Allah ya ce don a hau ai ado kenan ba don a ci ba. Shanu da raƙuma kuma da awaki, Allah ta'ala ce wal an'ama litakulu minha, an halici wa'annan kuma don ku ci. Suka ce to wannan don a hau ne. To kaga wannan abin nan fahimta ne ko dilalatul ishara kenan wat tanbih. Wannan dalilin su na farko. Dalilin su na biyu, akwai wani da'ifin hadisi wanda bai inganta ba, hadisin Tirmidhi na hana su da sama alluhumil khayli, manzo Allah ya hana cin naman dawakai, amma bai inganta ba. To sai aka samu kuma wasu hadisai ingantattu na Bukhari da Muslim cewa manzo sama ya yi wa sahabbai izini su ci doki, amma ya hana su cin jaki, jakin gida kenan. To kaga jakin gida haramun ne, shi yasa ya hana su. Doki kuma halal ne, shi yasa ya bar su su ci. To da aka zance mafi inganci ya halatta a ci doki. Kuma da aka ce don a hau ai ado dawakan, ba ana nufin kar a ci ba, don saniya ma ana hawanta. Ba ka gani masu ƙaura suna ɗora ‘ya'yansu a kan shanu ko marar lafiyansu su ɗora masa kaya, kuma ba don shi aka halice shi ba. Kaga ya halatta a ci kenan ko da ana hawa. Amma jaki da aka tabbatar da cewa maza su ma a shekaran da aka yaƙin Khaibar an yanka doki, an yanka jakin gida, nama na ta farfasa. Maza su ma aka masa wahayi cin jakin gida haramun ne, je sa a yi shela cewa kar a ci naman jakin gidan nan. Haka aka dinga tuntsurar da tukanen nan suna ta farfasa firfe, suna ta farfasa, ana turewa, ana ta turewa. Kaga wannan tabbas haramun ne, don inda halal ne ya zama almubazaranci. Shikenan wannan ya tabbata. Amma sauran kuma ba za ka ce halal ba, haramun ba ne. Cin doki ba za ka ce haramun ba ne, shi kuma ya tabbata an ci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai tambaya na ƙarshe.
Mene tambaya? Kama abu biyu ya tambaya ko haka ne?
Babu daɗiya.
To, hadisan ne biyu.
Na sai wannan malam na ƙarshe yake cewa malam, shin mace ta bayyana karatu a sallah inda ake bayyanawa, shin hakan wajibi ne ko mustahabi?
Shi ma namijin bai zama wajibi ba, ballantana mace. Bayyana inda ake bayyanawa sunna ne, boyewa inda ake boyewa sunna ne, da maza da mata duka. Sai dai kawai bambanci ne, ita namiji ba ta ɗaga muryan yadda wani zai ji, ɗan kaɗan za ta bayyana, yasiru jahari za ta yi. Shi yasa mai risala ya ce wal mar'atu duna rajuli fi jahr, mace bata kai namiji ba wajen bayyanawa. Shine fassarar wani, ba ana nufin ita ba ta bayyanawa, tana bayyana, amma dunar rajuli bata kai namiji ba. Ta bayyana daidai yadda kunnen ta zai ji, kar ta dinga kwale qira'a ana ji a waje, zai zama fitina. Saboda haka shine ake nufi. Amma sunna ne, in bata bayyana ba bara a ce sallan ta bai yi ba, domin ta bar sunna ne. Na'am. To ba masu addu'o'i ne yau? To tunda babu shikenan. A to ni na buƙatan addu'a tunda ba masu addu'o'i. Ku taya ni da addu'a, Allah ya biya min bukatuna na alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana. To dukan mu kowa da kowa Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Sannan na biyu kuma ina ba da uzuri, zan ba da hutu na sati 2 insha Allah. Ai haƙuri. Bayan sati 2 Allah ya da za mu dawo. Allah ta'ala ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أحمنا.
وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.